Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne wanda yake tattaunawa wato da masana da masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi mulki da zamantakewa a nahiyar Afirka. Masana a faɗin nahiyar Afirka sun amince da cewa wato mulkin demokradiyya shi ne mafi inganci kuma mafi karbuwa ga al'ummomi a duk duniya. Wato mulkin demokradiyya shine mulki wanda yake baiwa wato al'ummomi damar zaɓin shugabanninsu da kuma tsoma baki a cikin harkokin mulki. Ƙasanmu ta Najeriya tana cikin ƙasashe fiye da 100 a cikin ƙasashen duniya 193 waɗanda suka shahara kuma suka samar da mulki a cikin turbar demokaradiyya. Ƙasar Najeriya wato a halin yanzu tana kan jamhuriya ta uku, wadda ta samar da shugabannin ƙasashe, shugabannin ƙasa har guda bakwai, kama da shugaban ƙasa na jamhuriya ta farko har zuwa a yau da muke kan jagorancin mulkin wato Bola Ahmad Tinubu. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna abubuwan da suka shafi wato mulkin demokuraɗiyya a Najeriya, musamman salon mulkin shugaba Tinubu da kuma yadda 'yan ƙasa suke kallon wannan mulki. A shirin namu na yau za mu yi fashin baki na musamman. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna ne tare da Dr. Usman Bugaje, tsohon shugaban kwamitin kula da al'amuran da suka shafi harkokin ƙasashen waje a tsohuwar majalisar tarayya. Dokta, barka da zuwa wannan shirin.
Barka ka dai, Sha'ibu.
To, kamar yadda wato matashiyar wannan shiri ta nuna, za mu yi fashin baki ne, za mu kalla mu ga irin wainar da ake toyawa a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya wanda shugaba Bola Ahmad Tinubu yake shugabanta a ƙarƙashin jam'iyyar APC a Najeriya. Dr. Usman Bugaje, 'yan Najeriya sun shiga wani hali da aka daɗe ba a shiga irinsa ba. A halin yanzu ƙasa ta shiga ruɗani. Ana ƙorafi kala-kala, kama da taɓarɓarewar tattalin arziki da taɓarɓarewar yanayin tsaro da wato taɓarɓarewar harkokin walwala a ƙasar nan. A matsayinka na masani wato harkokin tattalin arziki da siyasa, ya kake kallon me ke faruwa ne a Najeriya, me ake yi da ba daidai, me ake ba daidai ba da yake sa 'yan Najeriya suka shiga wani hali na rudani ana yawan korafi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhaji Shaibu, wannan ina ga tambaya ce mai muhimmanci kuma ya kamata a ɗan faɗaɗa ta, a zurfafa ta. Ma'ana, shi mulkin dimokuraɗiyya da kai bayani a kai, ya kamata a san mun karɓe shi ne hannun Turawa. Da kwai wasu ɓangaren ko wasu abubuwan da dimokuraɗiyya ta ɗauko wanda suka yi daidai da irin mulkin da muka gani, da kwai kuma abin ta ɗauko wanda suke ba su dace da al'adunmu ba, ba su dace da addinanmu ba. Amma duk da haka mulki ne wanda a wurare da dama Ya taka rawar gani, an samu ci gaba. Amma mu a Najeriya, ba kamar shekara 25 ɗin da ta wuce, ko yanzu ka iya ce 26, tun da aka fara shi 1999 har zuwa yau ɗin nan da muke magana, babu wata riba da za ka ce ga ta muraran za ka iya ganin ta ka taɓa ta da muka ci. Tun da aka fara wannan dimokuraɗiyyar, tattalin arzikinmu yake ci baya, talauci yake ƙaruwa. Wannan ƙididdiga ce wadda za ka iya samunta a wajen Bankin Duniya, a wajen Majalisar Ɗinkin Duniya, a wajen mu'assasat da dama na duniya, a wajen ita kanta gwamnatin Najeriya, cewa tattalin arzikinmu lalacewa yake ba gyaruwa yake ba. Abinda mutane, jama'ar ƙasa, wanda su ne ya kamata a ce suna cin ribar dimokuraɗiyya ɗin, wato su kansu arzikinsu raguwa yake, talaucinsu ƙaruwa yake yi.
Amma dokta, za mu iya zargi a kan shi salon mulkin demokuraɗiyya, ko kuwa za mu yi zargi ne akan masu riƙe da ragaman mulkin?
Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. Ai shi yasa na ce maka ya kamata mu zurfafa kuma mu faɗaɗa.
Na'am. Na'am.
To ai zurfin ne nake son mu san daga ina ya fito, ya aka karɓe shi, kuma wace irin riba muka samu.
Na'am.
Zan zo ga maganarka.
Na'am.
So kaga bayan wannan mun samu lalacewar tarbiyya ta matasa. Duk zan zo ga yadda abubuwan suka kama. Sa'ilnan mun samu rashin tsaro tun da ba a ma san da shi ba, kuma har ba a yi ma tunaninsa ba. Ya zo tun daga harkar Boko Haram har aka zo wajen wannan banditry, aka zo aka zo. Saboda haka in ka ci gaba da lissafin abubuwan suna da yawa. Amma me ya kawo wannan al'amarin? Saboda shugabancin da ake yi a kan turba ta demokradiyya din shine ya lalace. Menene lalacewarsa? Shi shugabanci duk a duniya, kuma duk ƙasar da kaga tana ci gaba, za ka iske an ɗauko shugabannin da suka cancanta. Menene cancantar shugaba? Ana son shugaba ya zama mai ilimi, domin da ilimi ne kake shugabanci. In baka da ilimi, ba za ka san ina za ka kai mutanenka ba. Na biyu, sai wanda yake da hali nagari, wanda zai iya haƙuri da juriya, kuma ba zai sa son zuciyarsa ba gaba-gaba a dukkan abin da yake yi, zai ta la'akari da waɗanda yake ma shugabanci. Na uku, sai wanda yake da ƙarfin halin yin abin da yake daidai, ko da kuwa yana da mutane kusa da shi da ba sa son a yi daidai. Wannan shaja'a ta ka tsaya ka ga an yi abin da kai a zuciyarka, a hankalinka, a imaninka ka san shine daidai, ka tsaya ka ga an yi shi, to wannan yana cikin abubuwan da suke shugabanci. To waɗanda suka riƙa yi mana shugabanci kama tun daga 1999 nan da aka fara wannan, mafi yawansu sun rasa irin waɗannan abubuwa. Mafi yawansu, ban ce duka ba, mafi yawansu sun rasa irin wannan abu. Saboda haka shugabancin da muka gani sai ya zama shugabanci ne na son rai, kuma an ɗauka ma idan ka samu shugabanci wani lasin ne kake da shi ka sace kuɗin jama'a, ka je ka yi abin da ranka yake so, ka yi biya kuɗi a yi maka farfaganda, ka biya mawaƙa su yi maka waƙa, ka zubar da kuɗi a wajen bushasha da sharholiya da bankaura da shirme, bayan baka gyara ilimi ba, baka gyara harkar lafiya ba, baka taimaka ma jama'a su samu aikin yi ba, ba kamar matasa, baka yi baka yi. Saboda haka sai ya zama wannan mulkin demokradiyyan waɗanda suka tafiyar da shi tun daga wannan lokacin kuma kullum lalace ake, don duk wanda ya tafi, wanda zai ƙoƙari ya kawo ya fi shi lalacewa su a wajensu. Saboda in ka yi ɓanna kuma za ka tafi, za ka so ka kawo wani wanda ko dai kun yi ɓanna tare da shi don ya rufa maka baya yanda ba za a kama ka da laifuffukan da kai ba. Wannan yana cikin abubuwa. Kuma hanyar da ake zaɓen shugabannin nan sai ta zama ta lalace, lalacewar da ko da da kwai mutanen da suka cancantan su yi, to in sun fito Ba za su iya yi ba. Saboda me? Saboda an mai da ita ta kuɗi ce. Ba ka iya shiga siyasa ka ƙaddamar da kanka don kana jin ciwon ɓannar da ake yi, da ka zo sai a ce maka ina kuɗi. To su kuma kuɗin nan.
Wani lokaci ma tun wurin sayan fom sai a tsabga kuɗin da Komai mutuncinka, komai cancanta ka, baka da kuɗin da za ka sayi takarda ta fom.
Ƙwarai. Tun daga nan. Tun daga nan. Ƙwarai, ƙwarai. To kaga tsarin da ake bi a nan Najeriya na demokaradiyya da wanda suke tafiyar demokaradiyya su suka ƙara lalata ta, kuma suka kawo mana ko suka sabbaba mana dukkan waɗannan wahalolin da ake shiga. Kaga da Boko Haram, kaga da wannan ɓarayin daji, kaga da dukkan abubuwan da kake ganin da shaye-shaye da matasan suke yi. Su 'yan siyasan nan da su aka gina wannan abu, da su aka bubbugo shi.
To, Amma Dr. Bugaje, idan aka yi magana cancanta, idan muka dubi wannan gwamnati ta Bola Tinubu, sai mu ga cewa mafi yawan mutanen da ke riƙe da madafun iko a cikinta kamar mutane ne masu ilimi, masu ƙwarewa, masu gogewa.
Na'am.
Daga cikinsu wasu sun zama gwamnoni can baya, sun zama ministoci can baya, sun zama sanatoci can baya, yanzu kuma suna riƙe da ragama. Shi kan shi shugaban ƙasa ya yi gwamna, ya yi sanata. In ka dubi Senate President Akpabio, ya yi sanata, ya yi gwamna, ya yi minista. In ka dubi speaker, shi ma mutum ne mai ilimi. Ga ministoci nan da yawansu, za ka ga wani na da ilimi mataki-mataki, wani ma tsohon gwamna ne ya zo ya zama minista. Kaga ba za mu iya kallon waɗannan mutane mu ce ai ba su cancanta ba. Ko dai akwai wani abu wanda jama'a ba su sani ba ƙarƙashin cancantar, kila akwai wata illa zagaye da cancantar, amma ba cancanta, rashin cancanta kawai ne zai iya sa Najeriya ta samu kanta halin da take ciki ba.
To da farko dai, in kamar yadda ka faɗa, waɗannan mutanen suna da ilimi, suna da wato khibra, sun yi abubuwan nan da sun yi kaza. In dai wannan shine, to mu gani a ƙasa. Yanzu wahalar da aka shiga tun da zuwan wannan gwamnatin ai ta nunnunka wahalar baya. Ka ga yadda kuɗin mai ya tashi, kuma kuɗaɗen da aka ce an zaɓi abin nan na tallafin da ake bayarwa, ka neme su ka rasa. Me aka yi da su? Ina suka shiga? Ina wani tallafi da aka bayar? In ka tuna lokacin Abacha da aka yi irin wannan wanda bai ma kai wancan ba, ai an kafa wata mu'assasa wadda aikinta wannan kuɗin da aka samu na tallafin a mai da su don a yi mutane hidima.
Gidauniyar PTF.
Kwarai, kuma an yi hanyoyi, an gyara asibiti, an kawo magunguna, duk abubuwa ne wanda yake duk mun gani da hankalinmu da idanunmu da wayanmu, duk mun ga waɗannan abubuwa. Ina irin wannan? Kaga babu magana tallafi. A'a, ai magana da kai cewa ana ganin kamar sun cancanta.
Na'am.
To dan ka yi gwamna shekara 8 kana sata kuɗin jama'a, ai ba cancanta ba ce ba wannan.
To ai daga cikinsu ba wanda kotu ta kama da laifin sata.
Na yadda, na yadda. Ita kanta kotun ai ya kamata ita ma a kai ta kotu.
Ita ma kotun ya kamata a kai ta kotu.
Eh, Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Na'am.
Kwarai, inda za a kai su kotu, alkali nawa za a kama da irin waɗannan abubuwa?
Na'am.
Ai abu ne mun sani duk yana faruwa. Eh, ba zan iya zuwa kotu ba in ce ga takardu na kama wannan alkali da waye, amma in ka tuna mai ritaya, alkalin babban kotun koli ko dattijo, ya yi rubutu da zai ritaya, ya fitar da abubuwa. Mai hankali in ya karanta ya san cewa harkar shari'a ta ruguje, ta lalace. Shi yasa mutum nawa ake kamawa a kai kotun? Me kake ji?
To
Mutum nawa yanzu ya kama aka kama da wannan satar? Shuru shuru. Ai ni na ɗauka tun daga 1999 waɗannan da ka nuna sun yi na da karatu, suna da kaza, suna da kaza. Mafi yawansu, in muna son mu faɗa wa kanmu gaskiya, taron ɓarayi ne suka kwashe kuɗin jama'a, suka lalata ƙasa, suka ƙara batsala, kuma suka toshe hanyoyi na siyasa inda mutanen kirki za su zuwa su ɗauki shugabanci don su gyara ƙasar nan. Waɗannan su ne babban matsalarmu, kuma duk mun sani a ƙasar nan. Ita kanta Boko Haram ɗin yanzu shekara nawa aka yi ana wannan? Su kansu banditry ɗin, mutum nawa ya fito Yana cewa da waɗanda ake turawa da sojojin da 'yan sandan don su yaƙi waɗannan, da su kuma ake ci gaba ake shigo da makamai, da su ake duk wannan matsalar da ake yi. Waye zai iya kama su? Duk taron masu laifi ne. Saboda haka kowa abin da yake ƙoƙari shine ya kwashi abin da ya kwashi a cikin lokacin da wannan shine babban matsalar mu.
Amma dokta, ban kaci hanzarinka ba. Idan 'yan Najeriya suna kallon shugabannin da ke riƙe da madafun iko a halin yanzu a matsayin mutanen da aka zarga sun yi bushasha da badakala a can baya, to za mu iya cewa kenan laifin ya rataya ga su kansu masu zaɓe, waɗanda suna ganin mutum sun san mai laifi ne kuma suka zaɓe shi ya zama. Sannan akwai wani laifi kuma da ya kamata mu rataya ma hukumomin da aka ƙirƙiro, aka ɗora musu nauyin bincike da kama da hukunta masu irin waɗannan laifukan da suka yi sace-sace, suna riƙe da madafun iko, suna gwamnoni ko kuma wasu mukamai, suka sace kuɗin mutane. Amma akwai EFCC, akwai ICPC, akwai sauran wato hukumomin da ya kamata a ce su code of conduct da sauransu, waɗanda ya kamata a ce sun taru sun hukunta irin waɗannan mutanen. To za mu iya cewa kenan laifin nan mai harshen damo ne. Na ɗaya, hukumomin da aka naɗa sun kasa. Na biyu, su kansu al'ummomin da ake mulki, wato ko an yaudare su ko sun yaudare kansu, sun zaɓi mutanen da suka zama bare gurbi ne. Wani za mu iya cewa daga ciki?
To, harshen ya wuce na damo.
Tau.
Waɗanda ka faɗi nan duk ka faɗa, ba su ne manyan masu laifin ba, amma ina son in a faɗi abu ɗaya don in tabbatar maka da kwai wanda aka bashi a wato shugabancin wata hukuma, ya tafi lokacin da ake kasafin kuɗi, 'yan majalisa suka ce sai ya kawo musu miliyan kaza.
Na'am.
Ya tafi ICPC, ya ce, "ICPC, ni ban da kuɗin da zan bayar, kuma ba na son in ba da kuɗi don ba kuɗi na ba ne ba, amma ga waɗannan sun yi, menene shawarar ku?" Suka ce, "Za mu baka mutum zai tafi da kyamara, za ka samo kuɗin, za ka kai don a samu shaida cewa gashi, don a je kotu a hukunta su." Aka yi haka, aka samo kuɗi, ya tafi da nasu ma'aikacin da ya kyamararsa kamar wadda ake sa a biro.
Wadda ake makalewa.
A yawwa. Aka ɗauki, aka yi komi, ya dawo ya ce, "To, ga duk evidence an samu, a yi wani abu." Suka ce, "A'a, an aiko daga can a sama, an ce wannan a lokacin ya kusa da zaɓe, kar a yi mashi wani abu don shi mutum." Saboda haka wannan ya faru. Da kwai shugaban wata jami'a wanda shi ma an masa irin wannan. Shi ya ce sai dai ya bar aikin, ba zai ba su kuɗi ba, a kore shi daga aikin, don zai iya zuwa wurare da dama, ya ƙware a aikinsa a Ingila, America, a China ma in yana so zai je ya aiki. To, abun nufi a nan wurin shine ina ƙara tabbatar maka wannan magana ba hasashe muke ba, da kwai shaidu da yawa akan irin waɗannan abubuwa.
Cewa hukumomin dai.
Cewa su waɗannan da aka yi, an yi su ne don su yi wannan, amma ba wannan aikin suke yi ba mafi yawansu. Ban ce babu mutanen kirki a ciki ba, ban ce babu wanda suke ƙoƙarin a yi gyaran, amma an fi ƙarfinsu. Saboda haka wannan badakala shi ake. Amma da na ce ya wuce harshen damo, eh, duk waɗanda ka faɗa nan suna da nasu laifin, da hukumomin da ya kamata su yi aikin su da ba sa yi, da waɗanda su kansu talakawan da suke shan wahala suke zuwa suna zaɓen ɓarayi don an ba su taliya ko an ba su atamfa ta roba ko wani abin da bai taka kara ya karya ba. Amma ni a wajena babban masu laifi da suka bari ana irin wannan abun su ne malamai da shugabannin coci-coci. Me yasa na faɗi haka?
Me yasa baka sa sarakuna ba?
Sarakuna ai an tauye bakinsu, ba su iya magana.
Amma dokta, akwai wani abu da muka gani.
A'a, kwanan nan na ga wasu kwanan nan kwanan nan a'a, To kaga wannan su ma suna da laifi.
Mun ga sarakuna na ɗaukan manya-manyan mukamai suna baiwa waɗanda ake zargi da sata.
Kwanan nan ma na ga wawaye daga cikin sarakunan sun fito suna campaign da bakinsu. Wannan kuma ba daidai ba ne ba. Ba wai don waɗanda suke faɗan a zaɓe su ba ko suke yabawa masu laifi ne. A'a, shi sarki a tsarin da ake bi yanzu, ko da yana da ra'ayi, yana da hanyoyin da zai isar da ra'ayi kuma uban kowa ne.
To yana yiwa ba wauta ba ce, kuskure ne.
To, ala ayi hal, ma yi wannan magana daga baya. Yanzu abin da yasa na ce shugabannin addini Su ya kamata su tsawata, su ya kamata su yi nisa da irin waɗannan mujirmai wanda suke sato kuɗaɗe. To sai ka iske wasu malaman ba su da ma wata hanyar rayuwa, sun dangana kacokan a kan wani babban ɗan siyasa wanda sun tabbatar da cewa kuɗin nan da yake wasa da su yake kuɗin jama'a ne wanda ya kamata a yi masa aiki ba a yi.
Malamai sun gurɓata kenan.
Yawwa, saboda haka malamai da na musulunci da na kirista lalle a tuhume su kuma a sa su gaba su gyara halayensu. Domin idan malamai da na cocin da na a masallatanmu na musulunci suka gyaru, su za su yi matalaka jagora, su za su jawo masa ayoyi da hadisai da za su sa lalle in ya zo zaɓe ko nawa za a bashi ya tsaya ya zaɓi cancanta. Wannan in ba shi aka koma ba, daga ɗaya daga cikin abubuwa biyu uku waɗanda in ba su aka yi ba, shugabancin da muke nan ƙara lalacewa zai yi, ƙasar mu ƙara nutsewa za ta yi a cikin wannan abun. Duk wannan shirmen da bankaurar da ake yi da waye da waye, ai ɗaurin gindi yake da shi a cikin ita kanta mulkin yadda ake gudanar da shi. In bai da ɗaurin gindi, ya za a iya ci gaba? Ko waɗannan sojoji da jami'an tsaro da ake aikawa su yi abin da ya kamata su yi ba sa yi, ai ɗaurin gindi ne da aka ba su. Su kansu waɗanda suke ya kamata su yi kamar muraƙabar su waɗannan jami'an tsaron, kuma su ke yi masu kasafin kuɗinsu, ai da su ake raba ribar da ake samun mutane suna mutuwa.
Wato ana dai zargin da hannun ma'aikatan tsaro cikin matsalar tsaron Najeriya.
Da kwai inda ana son su mutum nawa zai gaya maka, kuma ku ne 'yan jarida kuke samun labaran nan, zai ce maka mun je ana kaza, mun zo wajen 'yan sanda ko kuma sojoji suna bakin titi ba su iya yin wani abu ba. Ko kuma wani lokacin ma sai ka iske ga dandazon 'yan sanda ko sojoji, sai ka iske ba dalili kawai sun tashi, suna tashi wani lokaci awoyi, wani lokaci kwana ɗaya, kwana biyu, sai ka iske an je an yi wata ta'asar, an kashe mutane. Sai kai ta mamaki.
Shekaran jiya, dokta, akwai wani abin ban mamaki da ya faru a hanyar Zamfara.
Na'am.
Ranar Lahadin nan da ta wuce.
Na'am.
Muka samu labarin cewa 'yan ta'adda sun tsare hanya kuma cikin tsakiyar garin wani gari da ake ce Kuceri. Nan 'yan ta'adda suka sa shinge suka tsare hanya, wai sojojin da aka kawo domin su kawo tsaro wai suke tara masu tafiya, suna ce musu kar ku wuce, ku dakata tukuna sai sun gama.
To ai an yi sa'a ma sun tsaya sun yi wannan. An yi sa'a ma sun tsaya sun yi wannan.
Na'am.
Ai wani lokacin da su suna sane, kaucewa kawai za su yi su bar mutane su fada cikin waɗannan ba ɗaya ba biyu ba.
Duk abin da zai faru ya faru.
Na yi taro da wasu malamai, wasu sun taho daga Kebbi suka biyo ta Zamfara. Suna tahowa ƙarfe wajen 3 na rana suna ƙoƙarin su iso Zaria inda za a yi taron. Sai ga a ɓarayin daji da bindigogi suka yi sauri, suka ga motoci suna juya suka juya, aka bi su da harbi, aka fasa musu taya, aka fasa musu abubuwa, da ƙyar suka kai inda sojoji suke wanda suke tsaya akan titi. Waɗannan sojojin ba su zo suka bi su ba, ba a yi wata waya ba a zo a yi wannan nan suka yi, sai da aka yi wajen awa nawa masu gittawa suka zo suka ce ai ba su nan sun tafi. Sannan aka zo aka mai gyaran taya, mai gyaran waye, sannan aka zo aka yi. Amma ga sojojin kuma ba a komi. Kuma kai kana sane, ka ma fi ni sani saboda ɗan jarida ne kai, kuna bibiya waɗannan abubuwan. Shekara yanzu nawa ake wannan abu na ɓarayin daji an kasa samun sauƙi? Shekara nawa ake wancan abun Boko Haram? Ko da an samu sauƙi na wani ɓangare, amma har yanzu abin nan ya ƙi tafiya. Abubuwan nan a ƙasashen duniya da aka samu irin wannan an shawo kansu, an yi abubuwa da yawa. Saboda haka ba wani abu ne ba, wato wannan satar da ake a gwamnati, an mai da siyasa da mulkin gwamnati wata hanya ce ta sace kuɗin jama'a a yi gine-gine. Kana ganin mutum yana riƙe da mukamin gwamnati ya zo ya riƙa gina gidan da baka taɓa tsammanin shi dai ba me ake cewa ba gidan ɗan tata ya fito ba, ba wani aiki yake ba ko wani gona ko wani abu za, amma kaga yana facaka da kuɗi, yana abun da ya ga dama. Kaga ya ɗauki iyalansa, ya ɗauki a mawaƙa, an ɗauki tarin kuɗi da motoci duk an ba su. Kuɗin jama'a ne da ya kamata ya aiki. Saboda haka wannan mulkin yana tafiya ne a hakan saboda manyan malamai Da ya kamata su yi magana da manyan 'yan kishin ƙasa da ya kamata su yi, ba su haɗu ba. Idan aka ci gaba da haka, wata rana wannan talakan da kuke gani wanda ya shiga cikin halin kakanikayi shine zai tunziri ya bijire. Kuma ba yau aka fara wannan ba, kwana-kwanan nan an yi haka a Sri Lanka. Ita shugaban ƙasar ta kira 'yan sanda ta ce, "Ku je duk ku kashe wanda ya fito kan titi." Suka je suka iya za su abun ya fi ƙarfi su, ita ce ta gudu ta
bar ƙasar gaba ɗaya.
An yi haka a Peru lokacin Fujimori, an yi haka a Iran lokacin Sha, an yi haka a wurare da dama. Idan ba mu tsaya muka gyara ba, salon alun irin wannan da ya faru sauran ƙasashe zai iya faruwa nan wurin. Abin da ake so a gyara salon alun, a bi ka'idoji, don in wancan ya faru, Allah kaɗai san wanda zai shiga cikin wahala.
Wato Dr. Bugaje, an ce in abu ya yawa mutuwa ta faɗa kasuwa. Matsalar da ke cikin wannan gwamnatin, wato masana sun ce abin ya yi yawa ne. Yanzu da za a ce ka fitar da abu uku mafi muni a cikin wannan gwamnatin, da me da me za ka zana?
To da farko
Sannan in an ce ka fitar da abu uku masu kyau wanda wannan gwamnatin take yi, da me da me za ka zana?
To da farko dai, duk wanda ya ce abu sun yawa sun kasa, ƙarya yake yi.
Na'am.
Me ya kawo shi gwamnatin? Ah, ba ya san da hakan ba, amma ya ce a bashi mulkin. Sai an baka ka zauna daram ka kasa komai, sai ka riƙa cewa wai abu yayi yawa. Baka san yayi yawan baka shigo. Saboda kar a zo a yi mana wata magana maras wato wanda in mai faɗanta wawa ne, mai ji ba wawa ba ne ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, abubuwa uku da nike ganin manya-manyan abu ne, kuma in gwamnatin nan tana so za ta yi.
Kuma ana ganin in an yi su za a samu maslaha.
Na farko. Kwarai, ƙwarai.
To, na farko.
Da farko, da farko abin da ya kamata a yi shine a gyara lantarki. Ƙasashe nawa ne a duniya suka kashe ba a kai rabin kuɗinmu ba suka fita? Yanzu ga Masar nan, ba ƙasa ba ce mai arziki, amma kwanan nan suka faɗi lantarkin su yanzu ya kai wani level, suna alfahari. Ga nan kusa da mu Ghana, suna alfahari lantarkin su ya nawa ne suke da shi in kai muƙarana da abin da Najeriya take da shi? Nawa ne mu muka kashe? Lokacin da nake majalisa an kashe, na bar majalisa a 2007, a lokacin nan an kashe biliyan 13, babu wani abu ɗaya wanda aka ƙara na lantarki. Aka zo ya kai biliyan 30 an kashe, ko megawatt ɗaya ba a ƙara ba na lantarki. Wanda yake ƙoƙarin ya gyara ma yanda in an samu lantarkin zai isa, MD a lokacin mulkin Buhari, Usman Gur, MD ne na TCN, wato TCN, Transmission Company of Nigeria, wanda shine ke ya fara sanya caccanza wayoyin don lantarkin ya isa in ma an same shi din. Amma me yana cikin aiki bai san abin da ake ba, kawai aka kore shi saboda kawai ya hana a ci kuɗi.
An ga zai zo ya gyara.
A'a, ya sani, ya hana a ci kuɗi. Shine kawai suka yi kutu-kutu, aka shiga aka fita. Har lokacin da aka yi din da na karanta a social media, sai na kirawo shi, kai da gaske? Ya ce wallahi shi ma haka ya ji. A lokacin nan ko takarda ma ba a bashi ba. Sa'in nan na tafi na kirawo SGF na wannan lokacin, na ce, "SGF, shi ni kan ba kai ka bashi wani takarda ba, ka sani?" Ya ce wallahi shi ma bai sani ba a lokacin, SGF. Na kirawo chief of staff.
Sakataren gwamnati. Bai ma san an yi ba.
Chief of staff ya ce, a wallahi shi ma bai sani ba. To ka ce wannan ana mulki, SGF bai sani ba? Yara ne tsakankaninsu da minista, a ba su kuɗi su je su canza takardu su sa shugaban ƙasa ya sa musu hannu. Haka ake fa mulkin ƙasar.
To mun ji wutar lantarki, sai me kuma?
Tsaya, tsaya. So ka ga magana in ana son a yi, za a iya gyara wutar lantarki.
Na'am.
Amma ba ka sa ɓarayi ba wanda ka san miyagu ne, sata kawai suka iya, ba su ma san aikin ba.
A sa mutanen kirki.
Kaga na biyu, abun wanda ya kamata in ana son a gyara ƙasa shine a harka abinci.
A samar da abinci.
Yawwa.
A kori yunwa.
Yanzu kaga abin da suke yi, taki ya yi tsadar da ya wuce buhun masara, sai ka haɗa buhun masara guda biyu in ka yi sa ka samu buhun taki ɗaya.
Ka sai buhun taki ɗaya.
Tunda ya sauko tun yana 40 ya dawo 35 ya dawo. Na je ƙauyen Adamawa, Jada da Ganye, a jiya, shekaran jiya nan, na bi ta kasuwar Ganye, na bi na dawo, mun tsaya a Ngurore, mun ta Yanzu ya kai wajen 28, 27 buhun masara. To kaga yanzu ne ma ya kamata a ce tun da tsakiyar damana ce yana da ɗan kima. To waye ne zai maka wannan noman bana? Abun nufi, idan ba a gyara harkar gona ba, kuma za a iya yin ana so.
To amma Amma dokta, ya za a gyara harkar noma bayan ba tsaro?
Za a iya.
Yanzu a Zamfara gashi manoma an hana su noma gona.
Na yadda, ai yana cikin gyaran da za a yi. A gyara tsaron yadda za a yi noman, kuma a kawo tallafi. Babu ƙasa ta duniya da ba ta bai wa manomanta tallafi. A kawo yadda za a ba irin yadda 'yan siyasa suke siyan taki ba, suna raba ma sauran 'yan siyasa, in sun gama su kai kasuwa su saya su samu riba.
Tallafin siyasa.
Yawa, shi talakan har yanzu takin ba zai zo masa yadda ya kamata ba. Amma in ana so da kwai wanda za su iya, amma ba za a sa su ba, saboda in sun an sa su za su hana a ci kuɗi. Su kuma waɗanda suke sawan kuɗin suke hange.
To in na fahimce ka dai, sai an yaƙi cin hanci da rashawa, sannan a yaƙi tsaro.
Na biyu kenan. Kwarai. Kwarai. Na farko dai ka sana mun yi maganar lantarki, mun magana To abin da na uku wanda in ana so a yi shine a kau da talauci, samar ma matasa ayyukan yi.
Lantarki, abinci.
Mutum ya gama jami'a, ya yi shekara 5 yana gararan ba yana neman aiki, bai samu ba. Mutum ya fito daga polytechnic, kai hatta nursing, ka ga dai nursing ka iya ce ai shine ma duk wanda ma yi ana iya. To ga nurses nan sun fito, ga qualification, kuma sun iya aikin, amma ba za a ɗauke su aiki ba. Kuma a gida a asibitocin gwamnatin babu nurses ɗin. Saboda haka in ana so mangadi, wallahi duk za a iya gyara wannan abu. Ni ban ɗauka 'yan siyasa mu da ke neman mulki ba da wanda suke cikin mulkin su, honestly, wato gaskiyar al'amari, ni ban ɗauka fa da gaske suke ba suna son su gyara. Inda suna so, ka tambaye ni me suke yi wanda yake ba daidai ba.
Wanda ba daidai ba.
Yanzu ya don Allah a ce shugaban ƙasa, ɗaya daga cikin ayyukan da zai fara, ka ɗauki tiriliyan 15, ga talauci, ga rashin lantarki, ga rashin shi lantarki. In an same shi, wallahi, me ake ce mishi, ma'aikatu da kansu 'yan kasuwa za su zuba ma'aikatu, a fitar da aiki, a samu riba, a samu aikin yi, a samu kuɗi. In ka gyara shi, abubuwa da hatsarin nan, in ka gyara shi, wallahi duk zai gyaru. To amma me, ka ɗauki tiriliyan 15 kuma baka bi ka'ida ba, ka baiwa mutumin da kowa ya san abokinka ne, ka ce ai wata hanyar da ba wanda ma ya san da ita, kuma ban ga abin da za ta yi ba, kuma a ce ɗanka yana cikin wannan kamfanin, yana darakta a wannan kamfanin. Don Allah, inda kunya ma, ai mutum ba ya yi wannan ba. Kuma mutane sun zo sun faɗa, sun faɗa, sun faɗa, ya yi mirsisi, ya yi biris da mu, kamar da ɗaya rana mu ba mutane ba ne ba. Wato shi ya samu mulki saboda sai abin da Ina za a tafi akan irin wannan?
Abin da ya ga dama zai.
Kuma waye zai ƙara yarda da shi? Duk abin da ya faɗa ma, ya za ka yarda da shi?
Dokta, baka magana bashi ba.
A'a, muna nan tafi. Ai muna magana ne, na fara faɗan ɗaya ko?
Na'am.
Yanzu wanda ya fara da wannan ma, ka ce ya zo ne don ya gyara. Farkon abin da za ka yi shine ɓanna. Kafin a kai ga fashi, ka cire tallafi na mai, ka lalata mana kuɗinmu ko?
Na naira.
Na naira. Ka dagargaza mana arziki, ka yi komi, kuma ba kai wani shiri na cewa to idan wannan abun ya zama lalle tilas, to ga wani shirin da za a ɗan saman ma mutane sauƙi. Ka ƙi yin wannan. Kuma ƙasashe na duniya da suka yi irin abin da ka yi duk sun taho da tsari na sauƙi. Kowa ya san da waɗannan tsare-tsaren, ba wani abu ne ba wanda sai an je wani wuri ana nema. A rubuce suke. Duk waɗanda suke karatun jami'an nan duk sun karanta tarihin ƙasashe da tattalin arzikin nasu, da yanzu suka shiga matsaloli, yadda suka fita. Ka zo ka dagargaza mana arziki, ka lalata mutane, ka talauta su, ka hana su dukkan abubuwan ma da suke na rayuwa, amma wai baka damu ba. Wai kai kana ce ai nan gaba za a samu sauƙi, nan gaba za a samu. Ai wannan reni ne. Na uku shine wannan bashin da ake ta ce. Na ɗaya ba dalilinsa in banda sata da ake son a yi. Na uku, 'yan majalisar mu da ya kamata su tsaya su hana, don su ne wakilan jama'a, su ma sun zama barayi kamar sauran, ana ba su kuɗi suna ɗauka suna yin abin da ake
Amma wannan zargi ne ai.
Shi kenan, a je zargin ne, amma me, ai gabanmu aka yi. Kuma ai labarai suna ta fitowa har sun kai ma yanzu 5,000 aka ba su dala 5,000 sai a kawo bil shi na sai. Kuma Akpabio, ka manta abin da ya faɗa?
Ya ce duk abin da kuɗi bai saya ba, ƙarin kuɗi zai saya. Saboda haka yana faɗar tajirbarsa, yana faɗar abin da ya gani.
Wato in an saya ba a sayar ba, to a ƙara kuɗi.
Yawa sai a ƙaro kuɗi, sai ga an saya. Saboda haka shi yanzu baya shakka komi ma shugaban ƙasa yake so ya kawo, ya kawo, wallahi zai wuce. In aka ce za a yanke kawunan mutane ko a sayar, in dai bil ne, ina kyauta maka mafi yawan, kuma ban ce babu mutanen kirki a cikin majalisa ba, da kwai, amma yan kaɗan ne, ba su iya sa, ba su iya hanawa. To waɗannan a galibiyar ko menene za su karɓa, wallahi su kashe jama'a su don su samu kuɗin za su sanya aljihunsu. Ni ban taɓa ganin raguwar dabara ba irin wannan. Je kama dai ba maganar addini, ba san cewa za a mutu ba ko ba san cewa in an mutu za a tambaye su ba, amma yaushe ma za ka yi wannan kuma ka tsira? Ai jama'a suna kallo, suna mantawa cewa wannan mulkin da suke a kansa na ɗan lokaci ne, zai zo ya wuce. Mutum nawa aka yi gwamna, nawa aka yi shekara 8, yanzu gashi na yana yawo akan titi. Shugaban ƙasa nawa aka yi? Saboda haka ko me kake ganin ka zama, za ka gama. Kuma waɗannan lalatar da kai, kar kai tsammanin mutane ba sani ba, kuma ko mutane ba sani ba, Allah ya sani, kuma ba za a ƙyale ka ba.
Tumadalla, shirin Rigar 'Yanci ne muke gabatar muku a nan gidan talabijin na Sad Eye Africa TV, wanda ke kawo muku shirye-shirye daga nan babban birnin tarayya Abuja, wato akan manhajar Star Times mai lamba 146 da kuma manhajar Nicomsat da kuma talabijin na Free to Air. Haka kuma kuna iya kallon wannan shiri ku saurare shi a tashoshin Bayawura FM da ke birnin da ke garin Yawuri da ke jihar Kebbi da kuma Nagarta Nagari FM da ke birnin Kebbi. Kuna iya sauraron sa a kan Radio Caliphate da ke Sokoto da kuma Unity Radio da ke Jos da kuma Albarka Radio da ke garin Bauchi da kuma sauran gidajen rediyo da ke mu'amala da wannan tasha. Muna tattaunawa ne tare da Dr. Usman Bugaje, kuma muna tattauna abubuwan da suka shafi demokaradiyya da mulki a nan ƙasa tamu Najeriya. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, wato za mu shiga gadan-gadan cikin batutuwan da suka shafi siyasa. Najeriya, wato ƙungiyoyin jama'iyyun siyasa suna ta wato sa zare, wasu suna wato canza sheƙa zuwa wasu jama'iyyu, wasu kuma suna narkewa a cikin tarayyar haɗakar da ake ce ma coalition. Shin menene matsayar Arewa a cikin wannan wato fito na fito da ake na siyasa, kuma mai zai shirin kasancewa, mai za mu iya hasashe a 2027? Sai ku saurare mu.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Ɗahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
To madalla, shirin Riga 'Yanci ne muke tattaunawa, kuma muna tattaunawa da wani dattijon Arewa mai fashin baki a kan al'amuran yau da kullum, wato Dr. Usman Bugaje. Dokta, mun yi magana akan abubuwan da wannan gwamnatin take yi daidai da waɗanda take yi ba daidai ba. Kuma kamar yadda muka faɗa, abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa.
Mun yi magana akan abin da ya kamata ta yi daidai.
Mun yi magana akan abin da ya kamata ta yi daidai.
Yawwa, ni ban faɗi wani abu ɗaya wanda take yi daidai ba.
To kila yanzu za ka gaya mana abin da take yi daidai.
A ita ta faɗa. Ba ita ke yi ba, ta faɗa mana. Mu mun san abin take ba daidai ba kuma mun faɗa. Saboda haka ita ta gaya mana abin take daidai.
To madalla, a dokta, ka faɗi abubuwan da ya kamata wannan gwamnatin ta yi waɗanda idan an yi su za a samu maslaha. Kuma ka faɗi wasu abubuwan da suke illoli ne ƙwarai waɗanda suke ƙara dagula al'amura a cikin ƙasar nan. Yanzu zai yiwu a ce gwamnatin Bola Tinubu shekara 2 ba ta yi abu ɗaya guda mai kyau wanda talaka zai iya yabawa da shi ba?
To, Alhaji Shu'aibu, ban cewa na san komai.
Kuma ba wanda ya san komai sai Allah. Idan da wani abu da suke yi na kirki a ɓoye, a kila da kwai shi, amma ban gan shi ba.
A bayyane.
Ban gan shi ba. Abu ɗaya da na sani wanda shine zan iya faɗa. A cikin wannan gwamnatin da kwai mutanen kirkin da dare da rana suna ƙoƙari su yi abu daidai. Amma bai isa saboda su 'yan kaɗan ne, kuma saboda masu tare abin da suke na kirkin nan su suka fi yawa. Su kansu in an samu yadda za a yi da su da an fitar da su.
Gwamnati ta ce tallafin man fetur, abin da ta samu na daga rarar tallafin man fetur, ta baiwa gwamnonin jihohi domin su yi ma al'umma aiki. Ya kamata, bai kamata a zarge wuyan gwamnoni ba, a sassauta ma gwamnatin tarayya da suka?
Kaga da su wanda suke wannan maganar da su gwamnonin duk wasu ɗaya.
Me yasa?
Saboda duk taron wanda za a cinye kuɗi ne. Kuma ban ce babu gwamna ɗaya, biyu, uku ba da suke ƙoƙarin su yi abu daidai, amma a galabiyar su ai kana ganin yadda suke sharholiya. Wani gwamnan wanda ma yana jin minista ne amma ya yi gwamna, an ce an kashe, ba a daɗe ba, a yi shekara ba, an kashe bikin ɗiyarsa a kai a nan Abuja. A cikin talaucin da mutane suke, aka yi bushashar da aka ce an kashe fiye da abin da ya kai miliyan 100. Da ko wani gwamnan da a gabansa, a gaban talabijin duk aka yi wannan bushashar, an zo kaga irin kuɗaɗen da ake baiwa maroƙa, kaga irin wannan, kaga
Wasu ma dala suke liƙa wa maroƙa.
To a wannan jihar da ko wanda suke mutuwa a wannan jihar da aka wannan na kwanan nan, likitocin da ba su da iyaka ɗin nan da ake magana,
Doctors Without Borders.
Waɗannan sun yi ƙididdigar mutum jariri 622 suka mutu a wata ɗaya. To duk jaririn da ya mutu ɗaya asibiti, da kwai jarirai biyu wanda su ba su ma iya isa asibitin ba kuma suna mutuwa, kuma ba a ƙididdigar su. To yanzu a cikin halin da ake ciki da mutane suke mutuwa saboda yunwa, a ce kwashi kuɗin jama'a kuna bushasha, kuna abin da ku ga dama da shi. Yanzu in ma dai ba mutum ma dai ya rasa imaninsa ba, ai wani abun ko an ce kai ba za ka yi shi ba.
Wato dokta, duk da wannan abu da gyaɗa da ake gasa ma talaka wanda ake zargin jam'iyyar APC tana yi, sai ga wasu gwamnoni da 'yan majalisa wato suna canza sheƙa daga jam'iyyunsu suna komawa jam'iyyar APC. A ganinka me ya kawo wannan, ana kuka da iya kuma wasu na rungumar iya?
To ai kamar yadda na ce maka, mutane ne waɗanda yake sun yi laifi. Suna gudu ne su ga ya za su samu sauƙin laifin da suka yi a gwamnatin da take gallaza ma talaka.
Za mu iya cewa duk waɗanda ke canza sheƙan tsohin masu laifi ne?
Ƙwarai, ƙwarai. Ka iya cewa ina shaida, ai ba su je kotu ba. Sai ka jira shaidar, amma kowa ya sani wanda yake ƙasar nan cewa waɗannan mutanen sun yi satar da ana bincikensu, suna son su gudu daga bincike, shine za su koma shekar gwamnati. Daɗan,
Wato ba ma farin jini ne ke ga jam'iyyar APC yasa ake shiganta ba.
Farin jini kan magana farin jini, ai baƙin jinin da ke da APC yanzu ya ma wuce baƙi. Inda ko wata kalar da ta wuce baƙi sai a kira shi baƙi.
Wato in ma baƙi ne ƙirin kenan.
Eh, ƙwarai.
Baƙi wulik.
Ƙwarai, saboda ka ga ɓarnar da ake yi a gaban jama'a. Kuma sun raina mutane, abin da suka ga dama suke yi. Kamar babu zarra ta imani a cikin
Wato ana kuka suna dariya.
Ƙwarai, gashi nan.
To kuma sai ga wani aringizo da wasu 'yan siyasa suka yi, sun yi gurguzu, sun narke cikin wata jam'iyya da ake ce ma ADC da niyyar tunkarar wannan jam'iyya mai mulki. A ganin ka wannan ADC kuwa akwai wani rawa da za ta taka na arziki a zaɓe mai zuwa?
Ban san gaibu ba, amma abin da na ɗan sani shine mafi yawan wanda suke ciki waɗanda sun samu dama na gyara amma ba su yi ba.
Can da.
Eh, da ko waɗanda yanzu haka ana zargin su da sata kuɗi ba 'yan kaɗan ba. Sun shiga cikin wannan.
Ba rabu da Bukar ba.
Yawwa, saboda haka ni tunanin da nike shine, to yanzu irin wannan kwamacalar da aka tara wuri ɗaya, shin anya kuwa da kwai alamun za su iya gyaran ƙasa?
Na nemi shiga, ba wai shiga ba, na nemi in isar da saƙon cewa su fara tunanin ya ma za su gyara ƙasar, tunaninsu na ya za su ƙwace mulki ne. To har yanzu ba a fara, ni dai ban ji ba. Ban ji ba me suke so su yi in sun samu mulkin. Domin ai mulkin nan ba a samun shi sai talaka ya baka ƙuri'a ko? Ko da yake dai ƙuri'a yau kana iya ma a ƙirƙiro ta.
Ana iya zaɓar ma talaka ma, ko bai zaɓa ba.
Yawwa, ka ƙirƙiro ta ka yi tun da mun ga ana yin haka. Amma dai duk da haka shi talaka yana ce yana shan wuya. Ni ban ji magana daga wajen su ba wadda ta nuna cewa idan sun zo ga wani abu wanda za su yi daban. Kuma kamar yadda na ce, ina tsoron ba za ta canza zane ba. Domin waɗancan ɗin dai da suka yi ɓannar da muke shan wahala a kanta yanzu, su fa su ne kuma suka koma wani dandalin, su kuma suna son su yi. Ina zargin mafi yawan abin da yasa, mafi dalilin da yasa suka yi shine yau ba a yi da su, suna ƙoƙarin su ga ya za su samu shiga. Kuma kamar yadda nake da nanatawa kullum, ban ce dukkan su haka suke ba. Da kwai mutanen kirkin da suke, amma ni iya lissafi na, kuma ban ce na san komi ba, 'yan kaɗan ne da ba sa iya sa ba sa hanawa. Saboda haka taro ne na irin waɗannan dai mutanen da in sun samu daman kuma an ba su daman da ga abin da suka yi. Saboda haka ni ban ce wannan abin zai kawo wani canji ba.
To in ko haka ne, akwai alamar cewa kenan 'yan Najeriya sai za su ci gaba da haƙuri da halin da suke ciki kenan a jam'iyyar APC, domin idan waɗanda muke ganin sun dunƙule za su yi haɗaka su yaƙi APC, su ma ba su da ƙimar da talaka zai zaɓe su, to ina mafita?
A'a, yo ai da kwai dandali na siyasa daban-daban.
Na'am.
Wani ai ɗaya ne ma ka faɗa. A jam'iyyun siyasa nawa ne suka rage? Suna nan da yawa. Kuma idan mutanen kirki suka zo a sauran jam'iyyoyin siyasun suka yi, ni abin da zan ba da shawara shine shi talaka da zai zaɓe kar ya ƙara yadda da wanda ke bashi wani abu don ya zaɓe shi. Ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, bai ji daɗi ba.
Wato a fita batun jam'iyya.
Saboda haka wannan karan, a'a, ka manta da jam'iyya, duk ɗaya suke.
A nemi mutanen kirki.
Duk ɗaya suke. A nemi jama'a. Fuska za ka duba ta wane, ka san shi, ka amince da shi, mutumin kirki ne, ka zaɓe shi. Kowace jam'iyya yake. Har yaushe ma za a tsaya ana maganar jam'iyya yanzu? Ai jam'iyya ta zama kamar me ake cewa mota ce kawai.
A canza taya, a canza fenti.
Yawwa. Saboda haka ni ina ga talaka ne yanzu ya kamata ya san cewa abin da ke gaban shi shine ya tabbatar zaɓen da za a yi nan gaba ba ruwan shi da wata jam'iyya, zai tsaya ya duba ya ga shin wannan mutumin wane ne duk a cikin wanda suka fito ya fi cancanta ya zaɓe shi. Kuma in ya zaɓa kai ya tsaya, saboda yanzu an gizon ƙuri'a da ƙarya da cuta da almundahana da ake yi, ya sa ido.
A kasa a tsare.
Yawwa, idan ba a bashi abin da yake so ba, to shi ma ya yi abin da ba a so.
To wannan kuma shine ba a so.
To ai su sun yi abin da baya so. Ha?
Abin nan kuma Bature sai ya ce two wrongs do not make a right.
A to amma kuma if you insist on doing what you want, you have to allow other people to do what they want.
To madalla, akwai wani babban abin da 'yan arewa ke kuka da shi a wannan gwamnati. Kwanakin baya an yi wani taro a Kaduna. Mun ji Alhaji Bashir Dalhatu ya fito ya yi wani jawabi wanda ya sosa zuciyar mutane da dama game da irin yadda ake cin zalin 'yan arewa. Ana ta ƙoƙarin durƙusar da arewa da ƙarfi da yaji. Ana kallon wannan gwamnati ana zarginta da nuna ƙabilancin da ba a taɓa nunawa ba a tarihin siyasar Najeriya. Ka ce wani abu game da wannan al'amarin.
To, shi wannan taro da aka yi na Kaduna, ai taro ne na gwamnati. Ko? Gwamnati ta zo ta yi maganganunta. Abin da ya rage yanzu shine sai kuma a tara jama'a su ma su zo su yi nasu maganganun.
Waɗanda ba gwamnati ba.
Yawwa, sai shi kenan mai saurare sai ya saurari wannan ya saurari wancan. Amma don kawai ɓangare ɗaya sun zo sun baje kolin su.
To an maida musu amsa, An faɗa musu irin illar da suka yi ma jama'a wajen naɗe-naɗen mukamai da aikace-aikacen ci gaba da ake yi wanda aka yi ma arewa kwange.
sun yada hajar su. A'a, Ai kowanne maganganun da aka yi, ai ni a wajena wato maganganu ne kamar shagube aka yi, kamar wane da ba a fito ƙarar aka gaya musu gaskiya ba. A bar jama'ar Da abun ya dame su ya ci su, a ba su dama, ku 'yan jarida duk ku zo ku naɗa. Ita ACF ɗin ai ya kamata ta kira jama'a, ko NEF ta kira jama'a. Mu muna nan muna shirin za mu kira jama'a.
Ku wace ƙungiya kenan?
tare da Da kwai ƙungiyoyi da dama na Arewa, ina cikin ACF, ina cikin NEF, da kwai Arewa Movement for Good Governance. Duk iri-iri waɗannan za mu taro su, mu ma mu kirawo jama'a. Ku zo kuma ku faɗi ra'ayinku. Kun ji abin da gwamnati ta ce, shin ku me ra'ayinku? Ai ƙarshen ƙarshe duk mai hankali ra'ayin jama'a zai duba ya gani. Shin da aka ce an maganin kaza, an maganin kaza, an maganin kaza, shin da gaske ne? Wani ke gaya mani, na je wani tsohon sanata bai ji daɗi ba, na je na gaishe shi, aboki ne. Sai yake ce mani yana nan ana taron Kaduna, sai wani ya bugo mishi waya, ga sunan ka can an ce fa an baka mukami a gwamnati. Shi wanda ya kira shi ya gaya mashin, shi ma an sa sunansa a ciki, kuma ba wanda aka ba mukami a ciki. So kaga ƙarya ta tabbata. To ya za ku je kuna gwamnati kuna ƙarya? Kaga ba daɗi.
To amma
ni abin da nake gani shine su ƙungiyoyin arewa na jama'a, ba na gwamnati ba. Bai isa ba kawai ka je ka yi karanta cewa eh ba a yi kaza ba a yi kaza ba, eh an ji ba a yi ba. Amma shin jama'ar arewan a tara ta taron kanta, ba na gwamnati ba, ta fito ta gaya ma gwamnati da kuka ce kaza mu ga abin da muka sani, da aka ce kaza mu ga abin da muka sani. Saboda haka sai duk mai hankali ya duba ya gani, waɗannan sun ce sun yi kaza, sun yi kaza, har waɗanda aka sa su, su masu fito su ce mun ga an ce mu ma an ba mu aiki, to ga mu yanzu muna gaya ma duniya cewa ba wani aiki da aka ba mu. Kuma kamar yadda shi wancan ya ce mu ce wallahi ko sun bani aiki ni ba na son aikin su, saboda ba zan iya yin abin da yake shine daidai ba. Duk zagaye kake da miyagun mutane.
Dokta, sai aka ce in bera da sata, daddawa ma tana da wari. Ita kanta arewar ba baya ba, ana dubanta tana da wasu laifuka manya-manya guda uku. Laifin arewa na farko shine a siyasance mutane ne masu taɗe kafar 'yan uwansu idan ana siyasa. Wato kowane duk ba sa son gwarzo daga cikinsu, duk wanda ya fito za a taru a yaƙe shi daga cikin gida. Domin in ka lura duk siyasosin da aka yi can baya, 'yan arewa ne suka yaƙi 'yan arewa har siyasa ta koma hannun 'yan kudu. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai kan wato zargin rashin karrama juna, domin ana ganin yau a arewa ba wani shugaba wanda zai iya zuwa tsakiya ya yi tsaye da suna addini ya ce kowa ya zo a zo. Ba wani shugaba wanda zai sa riga ta siyasa ya kira jama'a ya ce kowa ya zo a zo. Za ka ga a daidai lokacin da wani wasu suka yi nan, wasu ke yi nan. Wannan shine abu na biyu da ake gani da ake zargin 'yan arewa da shi. Abu na uku da ake zargin 'yan arewa da shi shine kwaɗayi. Arewa ce kawai wannan rabon taliya wato ya yi kamari da yawa. Ya za a iya magance waɗannan miyagun abubuwan da aka jefi arewa da su har a ga cewa an tsamar da arewa daga halin da take ciki a 2027?
To duk waɗannan abin da ka faɗa ba arewa kaɗai ke da shi ba.
To.
Duk al'umma ta ɗan adam. Kawai wata tafi wata.
Muna ganin Yarbawa yau in sun so su yi taro da gudu zaka ga duk sun tara a fana fere an zo. Yau kuma in Kiristoci za su yi taro, yanzu ana iya taruwa a Abuja. Me yasa
ba? Ka je ka ƙara bincike, magana ce ta kuɗi.
To.
Wallahi duk ana yi. Duk wannan abin da ka faɗa.
Harka kuɗi.
Ni na tsaya na bincika na gani maganin abin nan ɗaya. Addini shi kaɗai zai iya gyara zukatan mutane. Na ka so ‘yan uwanka, ka ba shi haƙƙinsa, kar ka ci duduniyarsa, ka yi masa adalci. Wannan sanin addinin shi aka rasa. Taron jahilai ne aka yi, kar ka ga mutum ya samu digiri a boko, duk banza ne idan baka da tarbiyya. Tarbiyyar nan kuma addini ake samunta.
Ai arewa ta fi wasu yankuna na Najeriya wato sanin addini.
A'a, in na ce addini, addinin, baka ga malaman wasu su rarrabe suke ba?
Aha.
Amma duk malamin da ka ga ya tsabbace gefe guda, ya rabu da ɗan uwansa, kuma yana ƙara rura wutar rayuwa, to ka binciki iliminsa, bai zurfi ba a ilimi.
Na'am.
Idan ya kai malamin ya yi zurfi a ilimin, ba zai taɓa tsaya ya gyara mutane ba. Ka dubi manyan malamai mana.
Wanda su sun kai inda duk iya kamata a kai a ilimin, irin su Sheikh Sharif Saleh. Za ka taɓa jin ya fito ya raba jama'a?
Zai wahala.
In yana magana ma za ka san cewa shi Tijjani ne? Aha, ilimi kenan. Amma waɗannan da ilimin bai kai ko ina ba su ke wannan, kuma duk ana yi ne don duniya. Ita ce ta sa ake wannan abu. Saboda haka mu koma mu yi karatun musuluncin, a zurfafa ilimi, a faɗaɗa shi, za ga kowa ya dawo ya bi abin da ake so a yi. Kuma laifi ne na malamai ba su haɗa kawunan su ba, kuma suna rarraba jama'a, kuma ba a tsaya aka yi bautar ilimin ba aka same shi. Da an same shi, duk wannan abin da ka faɗan nan, har abin da ya fi haka ma wanda baka faɗan ba, duk addini zai maganinsa in dai an tsaya an yi. Don idan ka tsaya ka kalli waɗannan abubuwan, duk addini yana da maganinsa. Kwanan nan mun yi littattafai, wata mu'assasa da muka yi tare da malamai da almajirai 'yan uwana da ake ce ma AFAK, mu'assasar AFAK litta'alim. Wannan mu'assasa ɗin an yi ta ne don a zurfafa ilimi kuma a faɗaɗa shi, kuma an rubuta littattafai. Yanzu ne littattafan nan suke isa hannun malamai da almajirai. Muna fatan wannan karatu in an yi shi zai zurfafa ilimi, zai haɗa kuma a inda aka yi wato daura akan littattafan, mun ga tasirin da izalan da ɗariƙan da waɗanda ma ba, duk an fara haɗuwa, an bar wancan rabe-raben da abubuwan da ake ana ganin wajibi ne a haɗu, don wajibcin haɗuwar ya fi ƙarfin wancan rarrabuwan da ake saboda saɓanin fahimta.
Tuma da dokta, idan yanzu za a, wannan ita ce tambaya ta ƙarshe, idan da za a sa ka jagoranci samar da mafita a arewa a zaɓe mai zuwa, da me da me za ka iya kawo wanda zai zama mafita wato ga wannan ɓangare na arewa?
To da farko dai abin da za a yi, kuma wannan mamu da kake cewa inda za a yi, ba wanda ya sa ni, amma da ni da jama'ar da suka damu mun fara wannan aikin. Menene ya kamata a yi? Da farko muna son arewa ta haɗu ta yadda da cewa a shugabanci ga abubuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar wanda dukkanmu za mu ba su fifiko. Da musulminmu da kiristanmu.
A fito da manhajar da ake so a bi.
Ƙa'ida ko in ce wato mizanin da za a auna duk wani mai son mulki.
Duk wanda ke son mulki a tsaya a auna mizaninsa.
Kwarai, ƙwarai.
In an ga ya cancanta a taro.
Kuma ko da ba musulmi ba ne ba.
To amma matakin shugaban ƙasa kenan.
A'a, kowane mataki.
Kowane mataki.
Hatta wanda za su riƙe jam'iyya. Duk ba ana ake kutun gwila ba. Waɗanda za su riƙe jam'iyyar lalle su kasance suna da wata cancanta da dukkanmu za mu yadda a kansa. Ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, mu tabbatar da cewa duk wanda aka zaɓa kuma bai mana abin da muke so ba, cikin shekara ta farko za mu kira shi, ko gwamna ne ko ɗan majalisa ne ko ɗan wane ne, mu kira shi mu da muka zaɓe shi, ya zo ya gaya mana da me da me yayi, wanda ba a yi yanzu. Me yasa ba a yi? Saboda ya saba da kwai mutane da zai baiwa kuɗi shikenan ya ɓace. To za mu hana wannan. Idan ka yi zaɓe, in dai da gaske an zaɓe ka akan cancanta, to za kuma a kira ka a ce ka yi. In kuma kai biris ko ka ƙi zuwa ko kai, shikenan ka yi ma kanka, za ka gani.
Akwai alamar mulki zai dawo arewa kuwa 2027?
Ni ina ga ba maganar dawowa arewa ko dawowa ko ya tafi kudu ba ne ba. Maganar shin wane ne za a zaɓa? A mutumin arewa nawa muka yi? Me muka gani?
Wato da arewan da kudu ba shi ba ne matsala.
Ba shi ba ne ba. A'a, ai rashin ka'ida ce.
Cancanta.
Cancantar. Sai ka samu wanda ba musulmi ba zai maka mulki na cancanta na adalci. An yi haka. Ko?
Na'am.
Janar Gowon ba ya riƙe ƙasar nan ba. An gane abin da ke nufi? Kuma ya yi adalci. Yanzu yana nan ana kallon shi akan wani. Idan ka samu musulmin, wai don ka ce wane musulmi ne, ga sunan musulmi ga waye, ni wannan duk bai burge ni. Sai na san wani irin mutum ne. Mutumin da aka ɗauka ana tsammanin ai shi kaza ne, shi kaza ne, shekara 8 aka yi, wani irin wato bari da wahala da batsala da abubuwa da ke ba a gani ba. Saboda haka in ka zo ma kana cewa wai a kawo wani ko a kawo wani baka tsaya kai Yawwa, duk wannan bankaura ne, shirme ne.
Ko a yi musulun musulun ko.
Gundarin wane ɗin nan wane ne shi?
Ƙimarsa.
Yawwa, kuma ai duk wanda zai kai wannan inda zai fito aƙalla ya yi 50 ko 60, saboda haka an san shi, an san halinsa, an san al'adarsa, an san abokan da suka zagaye shi. Duk waɗannan abubuwan da ake duba ne yanzu a baka mulki. Kamar kai yanzu in ka fito kana son kai gwamnan, in ana son a yi maka adalci sai an bi suwaye abokanka. Idan aka samu abokanka da kwai masu shan ƙwaya ko da kwai masu shan giya ko da kwai masu zina, to idan ana son a yi ma jama'a adalci sai a ce a'a, duk da yake Shu'aibu mutumin kirki ne, mun gan shi zagaye da 'yan iska, ba za mu yadda ba.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muka tattauna a wannan shiri a kuma wannan gida na Sad ITV Africa tare da Dr. Usman Bugaje, ɗaya daga cikin dattijan Arewa masu sharhi da tsokaci a al'amuran yau da kullum. Yanzu kam saboda ƙwarewar lokaci a nan za mu ja labulan wannan shiri. Dokta, mun gode ƙwarai da ka samu dama. Muna kuma fatar a gaba za ka ƙara samun irin wannan damar.
Ni ma na gode don fursa ce da za a wayar da kan jama'a kuma a tunashe su abin da ya kamata su tashi a kai.
To a madadin wato ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an ji ku.